محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri namu na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'a da kuma halayya. Da ka harka mu ta ƙarshe mun tattauna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da wannan al'umma wajen kyautatawa mahaifa guda biyu. Sannan magana mu ta ƙarshe shine muka ce manzon Allah yana cewa lalle yardar Allah subhanahu wata'ala tana cikin yardar mahaifa, haka fushin Allah yana cikin fushin mahaifa. Ma'ana da mutumin da ke san Allah ya da shi, to sai ya jajibo mahaifan wannan bayan Allah guda biyu, mahaifan shi Allah da yarda da mutum. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyar shi wacce ta shayar da shi Halimatu Sa'diya ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya ɗaukar jallan shi ya shimfiɗa mata don ta zauna ta huta. Wannan tabbas yana cikin ɗabi'u na wannan annabi namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci kabarin mahaifiyar shi Amina. Da haka sahabbai suka ga manzon Allah ya yi kuka sosai a wajen. Da haka sahabbai da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suka yi kuka sosai. Da haka sahabbai suke cewa, sai manzon Allah ke cewa sahabbai, lalle na nemi izinin Ubangiji na akan na nema mahaifiyata gafara, Allah bai bani izini ba, amma na nemi izinin Allah subhanahu wataala akan Allah subhanahu wataala ya bani izini ya daina ziyarci makabar mahaifiyata. Da haka sai Allah subhanahu wataala ya bani wannan izini. Maza Allah ke cewa mu ziyarci makabarta, lalle ziyarta makabarta tana tunatar da mu lahira. Yana cikin kamalan halayen wannan annabi namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɗauka wa kanshi fansa, ya gance a mai abu ya ɗauka fansa, baya haka. Da ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau fansa, to lallai an taɓa addinin Allah ne subhanahu wataala. Ana taɓa addinin Allah, to manzon Allah zai ɗau fansa, amma dan an taɓa shi shi a karan kanshi, manzon Allah haƙuri yake yi. To haka ake so mu ma, duk lokacin da kace wani taɓa ka, kar ka nuna kai sai ka rama, kai haƙuri, kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya ɗaukan fansa. Da ka yanzu da ka ga yara, Allah ƙara shirin baki ɗaya, da ga an ce yanzu su wani sun jira su ɗauko fansa na abu kaza da aka musu. Kar ku yi haka. Duk lokacin da kan ce aka maka wani abu wanda baka so, kai haƙuri, kai koyi da annabin ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai annabin kake bi, sannan kuma kana fatan lada gwagwaba wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin ɗabi'u wannan, daga cikin ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana mutum biyu, mutane suna zaune su uku, sai ya kasance mutane guda biyu sai kaɓance sai suna hira su bar wannan shi kaɗan. Manzon Allah ke kar ku yi haka, lallai hakan yana bukantawa wanda kuka bari rai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cikin ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa wannan al'umma yake ce musu lallai yana cikin girmama Allah subhanahu wataala, yana cikin girmama Allah subhanahu wataala girmama mutumin da ya kasance yake da farfara. Farfara tana da matsayi a cikin addinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta a farko farkon karatunmu ana sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhalin farfara akan manzon Allah da kuma gemun manzon Allah bai kai ƙwaya 20 ba. Muka ce ta yi mutum ya tambaya me yasa Allah subhanahu wataala bai sa farfara ta yawa akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce saboda mata ya ba sa son farfara, sannan kuma idan ya kance mata ya manzon Allah suka ga wani abu wanda ba sa so a cikin manzon Allah, sabon Allah ne. Da haka manzon Allah ke cewa don mutumin da ya farfara a cikin addinin musulunci, Allah zai ɗaukaka darajar shi.
Da haka manzo Allah ke cewa yana cikin girmama Allah subhanahu wataala girmama mutumin da ya yana da farfara musulmi. Sannan manzo Allah ke yana cikin girmama Allah subhanahu wataala girmama mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, a girmama shi ta yadda kanta ya da bashi matsayin shi, amma kar a wuce gona da iri wajen girmama shi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Ubangiji muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Manzo Allah yana cikin halayyan shi da kuma cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ke cewa yana cikin girmama Allah subhanahu wataala girmama shugaba wanda ya kasance mai adalci, ya kasance a girmama shi. Da cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana mu zama akan hanya, zaman majalisa ta surutun banza, ba qala Allahu qala rasuluhu. Da ka ta na manzon Allah yake cewa sabon shi, lallai na ka shaidunku da zama akan hanyoyi. Da ka sahabbai suke cewa ai wannan wajaje da muke zama majalis namu ne, wuraren zaman mu ne, babu makawa sai mun zauna. Sai manzon Allah yake cewa to in ya kance tabbas dole sai kun zauna, to ku ba hanya haƙƙinta. Sahabbai suke cewa manzon Allah, to menene haƙƙin hanya? Sai sahabbai 'yan albarka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa wannan sahabbai nashi, yake cewa haƙƙin hanya shine kan ce mutum ya dintsa ganin shi, dantsa gani. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Da kamar Allah ke daga cikin haƙƙin hanya shine mutum ya rantsa ganin shi. Sannan haƙƙi na biyu, wa kafful adha, da kama cutarwa. Duk wanda ka zauna a majalisa kar ka cutar da shi. Gashi nan ya zo wucewa, dama wannan su ne ɓarayin anguwan namu, irin wa'annan matan masu saka niƙabi su ne ɓarayi a kasuwa. Karka ya haka, ka ji tsoron Allah, da ka maimaita wannan kalma da ka faɗa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Maza Allah kita daga cikin haƙƙin hanya wa raddu salam, da mai da sallama. Mutum ya zo wuce ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ya ce maka assalamu alaikum ka ce barka dai. Wannan al'ada ce ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin haƙƙin hanya al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Manzon Allah daga cikin haƙƙin hanya akwai umarni da kyakkyawan aiki da kuma da mummunan aiki. Tunda ka zauna ka jajibo kanka aiki, duk mutumin da ya kasance ya zo wucewa to da kan umarni da kyakkyawan aiki. Haka da mutum da kanta ya zo yana wani abu mummuna, to dole sai ka hana shi daga wani mummunan aikin. Wangi muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira. Yana cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikin halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa dukan wani abu da hannun shi ba. Babu wani abu da manzon Allah ya taɓa duka da hannu. Za ka samu 'yan albarka suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wani abu da hannun shi ba, haka bai taɓa dukan mata da hannun shi ba, haka bai taɓa dukan mai hidima da hannun shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in manzon Allah ya je jihadin dan ɗauka addinin Allah subhanahu wataala, a nan ne yake amfani da hannun shi. To kaga manzon Allah baya dukan mata. To ta ina yanzu aka samu dukan mata? Mutum ya ɗau mata ya ta duka, kai ka ce kamar jaka aka kawo masa daga gidansu. To kaga la shakka wannan bai cikin halayyar mutum da ke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye mata an kawo su ne don ku taimaka tsakaninku, ba a kawo su don kai ta dukanta ba. In duka ta da kai ka aje ta a gidan iyayenta, iyayenta dukanta suke haka. Da haka babu kyau ya kasance wanda ku kiyaye wannan duka da kuke mata, ku koyi da wannan annabi naku, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabbai suke cewa manzon Allah bai taba dukan mata da hannun shi ba. Da kaga ko da ya duka da mata yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabon manzon Allah su ne na farko farko wanda za su kalto hakan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka masu hidima a gida bai kamata a dinga muskuna musu ba, ya kasance ina dukan su, bai cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kwalitar da wannan al'umma wajen yaɗa sallama a tsakaninmu. Manzon Allah wata da aka tambaye shi aka ce wannan musulunci ne fa alkhairi, sai manzon Allah ke cewa musuluncin da ya fa alkhairi shine ka ciyar da abinci, ka ciyar da abinci, sannan kuma ka yi sallama akan wanda ka sani da wanda ka sani ba. Ka zo wuce mutane ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, duk lokacin da kan ce al'umma suke yaɗa sallama tsakanin su, tabbas da su ƙara samun soyayya tsakanin su. Ku jarraba bayan Allah, idan mutum ya kasance kana yaɗa sallama tsakanin al'umma, da ka ga al'umma suna son ka. Amma duk lokacin da ya kasance ba ruwanka, kawai ka zo wucewa watakila sai ka ga ka ce barka dai. Kaga wannan ba musulunci ba ne, sannan kuma ba cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya ba mu ikon gyarawa tun kafin mutuwa ta riske mu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.